Jama'a, waɗanne ne irin hadisan nan da muke faɗa da su, muke yaƙar su, kuma yaƙan nan annabi ne ce ai, na faɗi sharaɗin da ya yaƙi wannan hadisai. Ya inganta wani daga wani, annabi bai ce mana in ya inganta wani da wani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa in ya karɓu a tunani, ya yi daidai da mutunci da hankali, zuciya ta nutsu da shi, to nawa ne. Don ka ce mana wani da wani, wani ya wanke wani, wani wanke wani, banza ya wanke wofi, don haka hadisi shi annabi ba haka ya ce ba. Mun yadda ka je ka tabin ka'idodinka, wane ya wanke wane, wane ya wanke wane, kai ta shafa. A ƙarshe ka gama wannan duk bata lokacin naka, za mu ce to kuma muna jira wankin annabi. Shine karanta me suka ce an yi. Muka ji rashin mutunci, za mu ta maula da wannan hadisi. Umarnin annabi ne, ba wanda muke jira ya ba mu umarni. In kana da bayani ya ilmanci, ai na kawo guraren da farko ko daga nan ta saba misalai, kuma za mu ta dukansu yadda aka umarce mu. Ana abu adukum minhu, za mu nisa tashi daga manzon Allah. Ku mu tafi hadisi na 180 cikin asahul kutubi, mu kuma kai kawo ƙarin misali ku gani. Za su iya fitowa su tabbatar da wannan, su ce kore shi zagi ne, a sai dai su ɓoye ɓarnar, sai su mun ƙargiya. Ku tafi 180 kusa-kusa, farko-farko, ba nesa ba ne. Bukhari, ku tafi Muslim 343, ko Musnad Ahmad dan Hanbali 11434. Mu ɗau lafazin Ahmad dan Hanbali, ku buɗe 11434. In an buɗe a shaida mu, ba na son su je muku ƙarya nake. Kun buɗe, me ya ce? Ku kore isnadi, ni ban ma sa isnadi ba, ku je za a je gun da nake so ku karanta da kanku. Kharajna ma rasulillah, an zo gurin, kun gan shi da idan ku, ni na rubuta, ni na inganta, ni na ce annabi ya ce, ba ko ɗaya ko. To yanzu in zagi ne a ciki, da mai rubuta da mai ruwaita da mai ce annabi ya ce da mai inganta su suka yi, ni iyarwa zan yi, kowa ya gani. Kharajna ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila Quba a yawmil isnain. Wannan sahabi yake cewa sun fita tare da manzo Allah sun je Quba ranar Litinin. Famaran nafi bani salimin ala babi ibn Itibana fa saraka. Wasu suka je ƙofar ibn Itibana, sai annabi yayi kuwa, yayi ihu, saraka, kai ibn Itiban. Annabi ba ya tura ba, ba ya kira ba, da a matan ta tsaya a wa ibn Itibana ala badani mar'atihi, wa ibn Itibana ala badani mar'atihi. Ibn Itibana ya rubuta ciki kan matarsa. Kun ga kenan leka suka gani. Shi kuma annabi tunda yanzu ga sha ruwayar shi ma mai ruwaya sani me yasa ma annabi ya ihun ya kwarma makira taso. Fa kharaja yajru izarahu, ya fito bai ma ko daura wando ba, yana jan wando a kar gun Bukhari. Fa jaa wa ra'suhu yaqduru, ya fito ruwa na zuba daga ka, aikin kenan kullum. Falamma ra'u Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, da annabi ya gabi tibana wando hannu daga cikin ruwan cikin matarsa, haka yake gashi kun gani da idan ku. Kala ya ce a ajallar rajula, ya ce mun mamaye wannan mutum, mun mamaye shi, mun mamaye shi. Annabi ana aka ce ya fi budurwa kunya a cikin darbuka. Yana zuwa gidan almajiransa suna kan ruwan cikin matansu, yana ihu, suna fitowa, yana musu terere, abu kaza yake yana ga wasu habbai, ya Rasulallah, e ajallar rajula. Qala ibn Tibana, shi kuma yana fita ce ya Rasulallah, ara'aita rajula idza atamra'atahu wa lam yumni alaiha fama za alaihi? Ba na fatawar mutumin da yake kan ruwan cikin matarsa bai yi abu kaza ba, aka taso shi, ya zai yi to? Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, al-ma'u min al-ma'i, ce ai ba a wajabta ruwa sai da ruwa. In ka yi ruwa to shikenan ruwa ya hau kanka, in baka yi ruwa ba ba ruwa.
Jama'a, tsigar jiki ta tashi ko bata tashi? An keta ka'idar annabi ta karɓar hadisi ko ba? To dan haka muna faɗa, duk wanda zai ce haƙurinsa ya ƙare, ya ƙare. Mu kan muna tare da annabi, ko me za a yi mun jefar da wannan hadisi yadda ya umarce mu. Ce annabi na zuwa gidan iyali ya tadda mutum rufakan cikin matarsa, ya ma aka yi sani da ya yi ihu saraka, ku duba kan talafasa, ya kwarma ihu maguzan cikin shi, kuma ya fito da wanzu hannu, kuma yake wannan batsa, shi kuma yake batsa, wai amsa yake ba shi. Ba wata hanya da zai iya da saƙon Allah sai ta irin waɗannan hanyoyi da ni da kai ba za mu iya ba. In kuma mun yi za a tarwatsa. Yanzu akwai a cikinsu shaiɗanin malamin da zai ɗabbaka wannan sunna, a raka shi unguwa ya daidaici ɗalibinsa na cikin gida da matarsa yana ruwan cikinta, ya daka mar kira, ya fito da wando hannu si wannan za a kuma raka shi. To ma na nan abu har guri kaza ya maimaita shi da yawa. Haka annabi yake, kuma haka ya fi budurwa kunya. Kuma ka kore a ce ka zagi annabi, tsakanin da suwa ke zagin annabi. Kuma me ya ja wannan ihun da suke da yanzu? Uwar na ɗauko rigimar na ɗauko daga tushe, ma cewa da ya ce ku banni rubutu ko ku ɓata, ba a ɓata ba. Na ce ba ku san me aka rubuta muku ba ne da ba a hana shi ya rubuta nasa ba. Ga irin rubuce-rubucen da suka maye gurbin wancan rubutun da zai yi. An ɓata ko ba a ɓata ba? Ta kun ga nan misali na baku muce, amma aƙalla ba a ƙasar ba majalisi uku ne da ni inda tauna shi zan. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya ne hadisin nan ba a yi shi ba. Na feɗe shi birin sa har wutsiya, wallahi alazim ba a yi ba. Ƙirƙirarriyar ƙarya ce aka shirya ta. Amma mu wuce saboda na ga abin da tsayi.